Wannan lokaci a wannan safiya ta Alhamis, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukan mu a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda muka saba karanta wani littafi Alwajiz fi fiqh sunna wa kitabul aziz na babban malami Abdul Azim Al-Badawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga burta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda muna cikin Kitabul Jana'iz, wanda malam ke karantar da mu abin da yake da alaƙa da janaza, wanda mun tsaya a ƙarshen babin da malai mana game da yadda ake yin sahu wajen sallan gawa. A lokacin da a yi sallan magawa, an fi buƙata a yi sahu uku. Insha Allah za mu tashi babi na gaba, shine sabon babin da malam ya yi mana cewa idan aka samu gawa da yawa, maza da mata, shin ya halasta a yi musalla lokaci guda, ko kuma dole ne kowa sai an yi masa sallansa shi kaɗai? Malai ce wai zassama'atul jana'izu la'adidatu min ar-rijali wan nisa, fa in salla ala kulli janazatin sallaha fa hadha aslun. Malai ce idan an samu gawa da yawa na maza da mata, idan da a yi sallah ma kowa, kowane ɗaya daga ciki shine asali. Wa in salla alaiha jami'an salatan wahidatan jaza. Inda da a yi mu sallah kuma gaba ɗayansu a lokaci guda sallah ɗaya, ya halasta. Malai ce wai ja'al zukura walau kanu sigaran mimma Imam. Da a sanya mazaje ko da yara ne, suna da suke kusa da liman. Wal inasu mimma yalil qibla, mata kuma suna kusa da alqibla. Idan an samu gawa da yawa, to ya halasta a yi musalla lokaci guda, sallah ɗaya. Ya halasta kuma a yi musu sallah kowa sallansa, bi ma'ana kowa ya yi masa sallah, kuma shine ma asali. Saboda a yaƙin Uhud manzon Allah ya haɗa sahabbai da yawa ya musu sallah ɗaya, sannan kuma ya musu sallah ma wasu ɗaiɗaiku. Da wannan ne malamai suke ce ya halasta, amma asali shine kowa a yi masa sallansa daban. Malashi an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu ta'ala an karɓo asar da gurin Nafi', shi kuma ya ji da gurin Abdullah bin Umar, annahu sala ala tis'i jana'izan jami'an, ya yi sallah magawawaki guda tara a lokaci guda da sallah ɗaya. Faja'alar rijala yaluna al-imam, sai sanya mazaje su ne wanda suke kusa da liman. Wan nisaa yalina al-qibla, mataye kuma suna kusa da alƙibla. Fassafahu na safan wahidan, sai shirya su a sahu ɗaya. Wa wudi'atil janazatu Ummu Kulthum binti Ali imra'atu Umar bin Khattab. Sannan an sanya gawan Ummi Kulthum, yar Sayyidina Ali, matan Umar dan Khattab, wamnin laha, da kuma ɗanta yuqal lahu Zaid, wudi'a jami'an, da ɗanta da ake ce masa Zaid, sai aka sanya su lokaci guda. Wal Imamu yawma izin Said bin As, lima a wannan lokacin shine Said bin As. Wafin Nasim ibn Abbas, a cikin mutanen da suka yi sallah ma wa'innan gawa guda biyu a lokaci guda akwai Abdullahi dan Abbas, wa Abu Huraira, da Abu Huraira, wa Abu Sa'idin, da Abu Sa'idin, wa Abu Katada, da Abu Katada. Fawdi al-gulami mimma yalil qibl mimma yalil imam, sai aka sa yaronta yana kusa da liman. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, fa ankartu zalika, sai na kyamaci abin da aka aikata haka.
A ce gawa sama da ɗaya a sanya su a lokaci guda a yi musu sallah. Ya ce fa nazartu ila Ibn Abbasin, sai na kalli Abdullahi dan Abbas, wa Abu Huraira, da Abu Huraira, wa Abi Sa'idin, da Abu Sa'idin al-Khudri, wa Abi Qatada, da Abu Qatada. Fa qultu, sai nace, ma haza, me haka? Kaka man yayi tambaya kenan. Ma haza, me haka? Qalu, dukkan sunan Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira da Abu Sa'idin da Abu Qatada sai suka ce hiya sunna, haka shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ga wannan hadisi dai fa'idantar da mu me cewa idan an samu gawa sama da ɗaya, ya halasta a yi musu sallah lokaci guda, sallah ɗaya. Sannan kuma hadisi ne fa'idantar da mu cewa me idan kaga an aikata abu baka sani ba, to yanzu tambaya da kai, ka tambaya yayi kaza kuma, sai a gwada maka wajen, saboda ba dukkan abubuwa ba ne ka sani. Ba mamaki an aikata wani abun baka sani ba. Kame da daman mu mun saba sallah maga, mun saba kabarbari ne guda huɗu masallan gawa. Kuma abin da yafi yawa kenan ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kabbara huɗu magawa a lokacin da ra'ayi masalla. Amma ya tabbata manzon Allah yayi sama da kabbara huɗu. Manzon Allah yayi kabbara biyar, yayi kabbara shida har zuwa tara. Akwai wanda manzon Allah ya masa kabbara tara, amma manzon Allah bai taɓa yin sama da kabbara tara ba ko ƙasa da kabbara huɗu. Amma abin da manzon Allah ya fi yawan yi shine kabbara huɗu. Kaga wanda ya kabbara biyar, in baka sani ba sai ka zo ka tambaya. Wanda ya kabbara shida ma haka, wanda ya kabbara bakwai ma haka. In ma baka gamsu ba, an faɗa maka ci ya tabbata, sai ka ci a gwada min littafi. Ai Hausawa sun ce mai abun faɗa bayi faɗa. In ka ji mutum na faɗa, to abun faɗa ya ƙare. Allah ya sa mu dace. Ma ya ce aina yusalli alal janaza, aina ne ake sallah magawa? In mutum ya rasu, aina ne ake masa sallah? Ya halasta a kawo shi masallaci, ko kuma dole sai a wajen masallaci a fili fallau? Malace tajizu salatu alal janazati fil masjid, ya halasta a yi sallah magawa a cikin masallaci, ya halasta. Gawan mai imani ba najasa ba ne. Abu Huraira ya haɗu da manzo, ko manzo Allah ya haɗu da shi, sai Abu Huraira sai ya ɓuya, bai yadda manzon Allah ya gan shi ba. Sai manzon Allah da ya haɗu da Abu Huraira a masallaci, Abu Huraira, ina ka je? An gaba zai ce, ya Rasulullahi, ni na ganka, amma ban so ka ganni ba, saboda ni a lokacin ina janaba, ba ni san kuma haɗu da kai alhali ba ni da tsarki. Sai manzo Allah ya ce, al-mu'minu, mu'mini, la yanjus, baya zama wa najasa, hayyan aw mayyitan, yana raye ko ya mutu. Kaga ashe zaka iya fahimtar cewa gawan mutum musulmi ba najasa ba ne. Dan a shigo da shi masallaci a yi masa sallah ba a yi laifi ba. Kai ma in kaga wani ko wani limami ya shigo da gawa masallaci an yi sallah, sai ka ce kai ma ka taɓa jin an ce ya tabbata a sunna. In ya ce a ina, sai ka ce a'a, ni ban sani ba, ni dai na ji an faɗi, amma bari in je in tambaye shi ya gwada maka wajen. Kar ka zo ka ce ka sani a cikin littafi kaza, a gwada maka littafi ka ringa tsilli tsilli da idanu. Don da dama da samu mutum sai ya ce ai cikin littafi Alwajiz ne kaza da kaza, a ce to ga dakata dakata, ai magana ya kare a cikin Alwajiz ko, to gashi gwada mana. Shi kuma ba mamaki bai san wajen ba.
To kaga sai ya rinka buɗe idanu yana tsilli tsilli da idanu, sai ya ce to ba kun ji so masu ƙaryan sunna? A'a, sai ka ce na ji an taɓa faɗan haka. An tambaye ka waye, sai ka ce wane ne. To ko ka san littafin da ya bari, ka ce na ji littafin da ya bari Alwajiz ne, amma ni ban san wajen ba, ku je ku same shi. Ko ba shi kenan ka wutar da kanka ba? Amma in ka ce a cikin littafi ka zana, ka ce to gwada mana. To kuma kai baka iya karatu ba, na ka buɗe littafin. Kai Ahlus sunna ne da baka karatu, kaga sai a ji kunya. Sai sa ka'ida, in baka saba baka ce ban sani ba. In kuma ka sani ka ce na sani. In ka sani ne amma baka sani a littafi, sai ka ce na sani kan na ji malamai suna faɗi kuma na yarda da su, amma ni kan ban sani a littafi ba. Ka wutar da kanka. Wannan shine addini, shine ko musulunci. Allah subhanahu wataala ce fasalu ala dhikri, ka tambaye ma abuta sani, ku tambaye ma abuta sani, in kuntum la ta'lamun, in ba ku sani ba. An Aisha ta radiyallahu ta'ala anha qalat, an karɓo hadisi da gurin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, ta ce lamma tuwfiya Sa'd ibn Abi Waqqas, ranan da Sa'd bin Abi Waqqas ya rasu, arsala azwajin Nabi sallam an yamuru bi janazatihi fil masjid. Matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce a kawo gawansa masallaci, fa yusallina alaihi, su yi masa sallah. Fa fa'alu, sai aka aikata. Fa wudu bihi ala hujarihinna yusallina alaihi, fa uqiba bihi ala hujarihinna yusallina alaihi, ukhrija bihi min babil janaza, sai aka sanya shi dabda ƙofofin ɗaya daga cikinsu, sai suka yi sallah Musa'ad bin Abi Waqqas. Aka shigo da shi ta ƙofan da ake shigowa da gawa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ajiye shi. Kana ila maqaid, a wajen da mala'ika Jibril in ya zo wajen manzon Allah suke zama. Fa ballaga hunna annan nasu abu zalika, sai labari ya iski Aisha cewa mutane suna aibata haka, cewa ayi sallah makawa a masallaci. Wa qalu, sai suka ce ma kanatil janaizu yudkhilu fi al masjid, gawa ne ma da a shigar da ita masallaci. Fa balaga zalika Aisha, sai labarin haka iski Aisha. Fa qala, sai ce ma asra an nas ila an ya'ibu ma la ilma lahum bi. Me yasa mutane kan da su rinka gaggawa wajen aibata abin da ba su da ilimi a kai? Abu alaina an yamurra bi janazati fil masjid, tace mutane sun aibata mu cewa mun ci a kawo gawa masallaci mu ma sallah. Wa ma salla Rasulullah sallam ala Suhail bin Bayda illa fi jawfil masjid. Tace ba a yi sallah ma wannan sabin Suhail bin Bayda sai a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan me dalili ya kare cewa me ai ba a yi sallah ma wannan sabin ba ma sai a masallacin Annabi, kuma a zamanin Annabi, kuma manzon Allah ya yi da kanshi. Kaga dalili ya kare ai. Idza sabata nasu batalal qiyasu. In an ce ga nasi, ai qiyasi ya kare, kuma ba wani qiyasi. In kaji ana qiyasi, babu nasi ne. Sai yasa Imamu Malik, Allah shi mashi rahama, ya kafa fahimtarsa akan abubuwa ne kamar haka: akwai alkitabu wa sunna, ijma, qiyas, masalihul mursala, saddu zari'a, amalu ahlul Madina. In bai samu a cikin littafin Allah bayanin, to sai ya biyo sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine zai yi fassara ma littafin Allah. In bai samu haka ba, sai ya yi amfani da ijma'in malamai, yaya malamai suka haɗa kan hukuncin kaza. In bai samu ba, sai kuma ya yi ƙiyasi. To ya a zamanin manzon Allah an samu kaza, to a wannan zamanin an samu kaza, to yaya ne za a haɗa hukuncin abin da aka samu a zamanin Annabi da kuma wannan zamanin a fitar da hukunci? Kamar yadda a zamanin Annabi babu naira, babu dala, babu sterling pound. To yanzu an samu a zamaninmu, shin za a iya yin zakka ma naira da sterling pound da kuma dala?
To sai a yi la'akari a zamanin manzon Allah me ake ciniki da shi, sai a ce ana ciniki da zinare da azurfa. To a yau me ake ciniki da shi? Naira da dala da sterling pound. Sai a ce abin da ya ɗoru akan zinare da azurfa, to ya ɗoru akan me? Akan shi ma naira da dala. Al'ibratu fi umumin lafzi la bi hususus sababi. Ana la'akari da gamammen lafazin abu, ba akan sababin da abin ya sauka ba. Ina fatan mun fahimta. In a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zakkan amfanin gona da alkama ne da dabino, to a yau ga masara, a yau ga dawa, a yau ga kaza, a yau ga kaza. To yanzu alkama da dabino a zamanin manzon Allah ana zakka amfanin gona da shi. To yau mu ma in mun samu wanda ba irin wannan ba, muna amfani da shi wajen ci, kuma da iya ajiye shi ya iya ɗaukan wani lokaci kamar yanda wance yake ɗaukan lokaci. To yanzu da mu yi zakka mu ma da abin da muka bai da shi a matsayin abinci. Ina ba da mun fahimta. In mutum bai fahimci haka ba, to sai ya rinka zubar da wasu hukunce-hukuncen, yana ɗaukar abin da ya masa kyau. Allah ya samu dace. Na'am. Mala ce, lakin afdalu salatu alaiha kharij al-masjid, sai dai abin da ya fi shine ayi sallah magawa a wajen masallaci, fi makanil mu'adhil lis-salati ala janaza, musamman idan akwai gurin da aka tanada don sallah ma gawa, an tanadi wajeje masalla magawa, fili a gurin ake ma sallah, to a je gurin ayi yayi falala akan ayi a cikin masallaci. Ina fatan mun fahimta. Amma a yi a cikin masallacin ba a yi laifi ba, saboda manzon Allah ya yi, amma ya fi yawan yi me a wajen masallaci. In kaga an yi sallan gawa a cikin masallaci, to ya tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce, kama huwa kana al'amru ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa al-galibu ala hadihi fiha. Kamar yadda al'amarin ya kasance haka ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, kuma shine mafi rinjaye irin sallan da manzon Allah yake magawa a wajen masallaci. An Ibn Umar, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, ya ce annal yahuda ja'u ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin minhum wa imra'atin zanaya. An zo, Yahudawa sun zo wajen annabi da wani mutum da wata mace sun yi zina. Fa amara biha, sai manzon Allah yayi ummuni, farujima, a jefe sai aka jefe su, qariban min mawdu'il janazati inda al-masjid, kusa da yanda ko daura da yanda ake ajiye gawa a masallacin Annabi ayi mata sallah. Mahallin shahidin shine me? Yanda ake ajiye gawa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Huraira, sai kuma hadisan da suke gwada cewa ana yin sallan gawa a wajen masallaci. Me yasa malam ya kawo cewa ana sallah magawa a masallaci? Saboda abu ne wanda mafiya yawan mutane ba san shi ba, sai yasa ya fara kawo shi, ya kawo dalili kafin ya kawo abin da aka saba, shine sallah magawa a wajen masallaci. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallam na'an Najashi fi yawmin ladhi mata fihi. Manzo Allah ya sanar da rasuwan Najashi a ranar da Najashi ya rasu. Kharaja ila musalla, sai manzo Allah ya fita filin da aka saba sallan Idi, fa saffa bihim, sai manzon Allah yayi sahu tare da sahabbai, wa kabbara arba'an, sai manzon Allah ya kabbara guda huɗu ma Najashi. Wa bi salati sallallahu alaihi wasallam ala Najashi dalilun. Mala ya ce sallan da manzon Allah ya ma Najashi dalili ne ala mashru'iyyati salati ala al-galibi idza ulim annahu lam yusalli alayhi fi baladin allazi dufina fihi. Mala ce wannan dalili ne an shar'anta sallah magawan da bayi nan, ba ajiye gawan ba, a yi masa sallah. Mutum ya rasu a wani gari ba a yi masa sallah ba, a to ya halasta ‘yan uwansa musulmi su yi masa salatul ga'ib, sai a fita fili a yi masa sallah babu gawan, ba kuma da a fuskanci garin da ya rasu ba ne, alƙibla da a fuskanta. Da akwai maganganun malamai da yawa akai, amma zance mafi inganci shine me? Da a fuskanci alƙibla ne, ba da a fuskanci garin da ya rasu ba, kamar yadda manzo Allah da ya sallama Najashi.
Ba ya fuskanci Habasha ba ne, a ya fuskanci me? Alƙibla. Amma idan an yi sallah ma wani gawa a wani garin da ya rasu, to yanzu ba za a yi masa kuma a wani gari ba, ba za a yi masa a wani gari ba. A dama abin da ya sa ake masa salatul ga'ib saboda ba a yi masa ba. To idan an yi masa shikenan. Shi ma Najashi inda an yi masa a Habasha, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi masa kuma a Madina ba. Ina fatan mun fahimta. Kamar yadda yawanci yanzu za a samu ana irin wani a gari ma sai ga an yi sallah wa mutum sau biyu, wasu man sallah, wasu man sallah. Na kuskure ne. In an yi wa mutum sallah sau ɗaya shikenan, sai dai in baka amince da wanda ya masa sallan ba, ko ba amincewa na son zuciyanka ba, ba amincewa na kana zargin shi ba, ka tabbatar da wanan nan boka ne, ka tabbatar da yana bokanci, to sai sallah ma wani, sai ka sake masa sallah. Saboda me? Musulmi bai masa sallah ba. Ina ba da mun fahimta. Ko dan Kala Kato ya masa sallah, sai ka sake masa sallah don musulmi bai masa sallah ba. Ko dan Qur'ani ya masa sallah, don musulmi bai masa sallah ba, sai ka sake masa sallah. Kun samu labarin dan Kala Kato ya sallah ma wani dan uwanka ne ya masa sallah, shi ke ga lokacin jama'a ba musulmi ba ne bai masa sallah, ku zo mu yi sau ayi masa sallah, saboda ba musulmi ba ne ya masa sallah. Kuma shi wanda ba musulmi bai halasta ya sallah wa gawan musulmi ba. Amma idan musulmi ya yi sallah ma wani, ko ba ɗan ƙungiyanka ba ne, ko ba ɗan matafiyanka ba ne, ko ba ɗan garinku ba ne, ko ba ƙabilanka ba ne, in dai musulmi ne, to yanzu shikenan ba za a sake masa sallah ba. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Malai ce fala tushra'u alayhi salatul ga'ib. Amma wanda aka yi masa sallah, ba a sharanta a yi masa sallah na salatul ga'ib ba. To kai kaman ka ce malamai ba a yau ba su karatu, kuma wallahi ba wani abu, son zuciya. Kwanaki akwai malami ɗaya da ya rasu, akwai mai kuɗi ɗaya da ya rasu. Ɗayan ba ya dukkan su ba sun rasu a Najeriya ba ne, amma kafin ma a kawo gawawwakin su wajen da abun ne su ma an yi musu sallah bila adadin. Kuma a cikin wanda suka yi sallah wallahi akwai Ahlus sunna. Ya akwai a yanda ba da ma kun sani, ko ban kama sunan gawan da aka yi masa nan kuma kun sani. Menene ya kaga kwaɗayi? Ga nasi da yana nan ƙarara, kuma ba su karanta ba, sun karanta. Kar ka ɗauka wai son zuciya kawai yana gurin wani ɓangare ne daban. Har cikin Ahlus sunna ma akwai mutumin da zai san gaskiya take, saboda me? Saboda son zuciya. In a zamani mai tsada, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu munafukai masu iddiyayin musulunci a zamanin annabi, to me yasa a yau ba za a samu ba? Allah ya samu dace. Mala ce li'annahu lam yunqal ala nabi sallam salla ala ghairin Najashi. Ba a samu kun manzon Allah yayi sallah ma wani salatul ga'ib ba Najashi ba. Wa inna ma salla alaihi, iyaka manzon Allah masalla ne, li'annahu kana musliman bainal mushrikin, don musulmi ne yana tsakanin mushrikai a garin gaba ɗaya, shine sarki, shine kuma musulmi. Duk sauran magoya bayansa da sauransu dukkan su ba musulmi ba ne. To sai ya rasu, sai suka je suka shirya shi irin shiri na kafirci. To ko musulmi ne, to ya halasta a masallatul ga'ib. Malik ya ce wa haza ikhtiyaru Shaykhul Islam bin Taymiyya. Wannan shi da abin da Shaykhul Islam bin Taymiyya ya tafi, wa man wafaqahu, da wanda suka dace da shi akan haka, kama zakara zalika tilmizuhu, kamar yadda almajirinsa ya ambata, Ibn al-Qayyim Jawzi'i, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi Zadul Ma'ad, a cikin littafinsa Zadul Ma'ad, a mujalladi ta farko, shafi na 519, yayi wannan dogon bayani har zuwa shafi na 521. Mala ya ce wala tajuzu salatul janazati bainal qubur, bai halasta a ce ayi sallah magawa a tsakanin kabarurruka ba, li hadisi Anasin, don hadisin Anas dan Malik, annan nabi sallam naha an yusalli alal janaiz bainal qubur. Manzo Allah yayi hani ayi sallah magawa a tsakanin kabarurruka. Insha Allah nan dan tsaya. Abinda na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya Ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alai. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin, ya jabbaru ya qaru ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.